Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci wannan tashar tamu, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Hadiza Gabon ta yi ma Naziru Sarkin Waƙa martani akan maganar fyaɗe. Fitacciyar jarumar fina-finan Hausa, Hadiza Aliyu Gabon, ta yi ma fitaccen mawaƙin Hausa Naziru M. Ahmad, wanda aka fi sani da Naziru Sarkin Waƙa martani, bayan da ya wallafa wani hoto a shafinsa na Instagram, inda ya rubuta: "Kar ku damu kawai ku rufe tsiraicinku tunda Allah ne ya faɗa, za ku ga fyaɗe ya yi sauƙi." Sai kuma ya rubuta: "Ku rufe tsiraicinku ku mata, ku riƙe 'ya'yanku a gabanku don Allah." Inda nan take Hadiza Gabon ta yi masa martani da cewa, ba rufe ko bayyana tsiraici ke sa a yi wa mace fyaɗe ba, it is wrong of thinking that way. Inda ta ƙara da cewa, abin takaici ne ka ce ku riƙe 'ya'yanku Naziru kenan. Kana so ka ce mai fyaɗe bai da laifin kenan, to yaran da ake yi wa fyaɗe su kuma mene ne laifinsu, mene ne abin sha'awa a gare su? Inda shi kuma Naziru Sarkin Waƙa ya mayar mata da cewa, mai fyaɗen yana da laifi, amma ka riƙe yarinyarka riƙon addinin Musulunci ka gani Allah zai taimake ka. Daga nan ne sai mutane suka fara cece-kuce, inda wasu ke goyon bayan maganar Naziru Sarkin Waƙa ta cewa mata su riƙe 'ya'yansu sannan su daina fitar banza, inda wasu kuma suke ganin wannan ba ita ce mafita akan wannan matsalar ta yawan fyaɗe da ake yi wa yara mata ba.
Ka jira, kaji? Kana Najeriya, kar ka tashi kai wa kanka da kanka. Ka jira ka ce sai an gyara ma. Wallahi kana cikin matsala. Duk wanda yake Najeriya wai kar ka ce sai an gyara ma. Ka gyara, ka gyara da kanka. Ku jira in kuma kun dage sai kun jira ku jira. Kina gani dai kuna gani yaran ma da kuke magana a kansu ilimi ma sai an siyan musu. Ka sai ruwa, ka sai wuta, ka sai ilimi, ka sai tsaro, ka sai abin da za ka ci a cikin ka kuma ka zo wai kana jira wai a gyara ma, wai a hana wasu su yi fyaɗe ko su kada ka zauna ka killace tsiraicinka da mutuncin 'ya'yanka. Ka kare mutuncinka, ka kare na 'ya'yanka, ka riƙe su a gida, ka kai su makaranta su yi karatu, abubuwan su ka zauna lafiya ya fi. Ka musu addu'a, ka musu addu'a. Allah ya tsare mana. Ku daina jira sai gwamnati ta yi kaza ko sai an yi kaza. A'a,